Akwai abin da nake son in tunatar da mu, ‘yan uwa musulmi, musamman matasa. Harka ta midiya ta zo tana so ta sa musulmi ko kuma matasa su shiga wani yanayi wanda ba su san ma sun shiga ba. ‘Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani haƙƙin musulmi akan musulmi. Yana cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkanin musulmi, wato musulmi ba shi gaba ɗayan musulmi ɗungurun ɗunsa, shi haram ne akan musulmi ɗan uwansa. Annabi sai ya mana bayanin me ake nufi da cewa musulmi haram ne akan musulmi, sai ce wato jininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Haram ne ka taɓa masa ɗaya daga cikin waɗannan. Haram ne ka yi masa rauni ko kisa, ko rauni ko kisa, ka taɓa masa jiki, ka sanya shi raɗaɗi haka kawai, ka sanya ma jikinsa raɗaɗi haka kawai, ko na duka ne, ko na rauni ne, ko na kisa ne, ya haramta ka taɓa masa wannan jini nasa. Hakanan dukiyarsa, haka kawai ka cuce shi a cikin harkar dukiyarsa, ka ci ba da izininsa ba, ba da yardarsa ba, haram ne ka taɓa masa dukiyarsa. Hakanan mutuncinsa, haram ne ka taɓa masa mutuncinsa. To a wannan gaɓa nake son in ja hankalinmu baki ɗaya da mu da matasanmu wajen kula da lura da gudun, wato da taka tsantsan a wajen rubuta wani abu mutum ya saki a midiya, ya san abin da zai rubuta, ya rubuta alkhairi. Kuma abin da in faɗa ne da harshe, ya san abin da zai faɗa alheri ne, ba sharri ba. Ko kuma nasiha ce zai yi, ba cin mutunci ba. Ya yi nasiha, kada ya ci mutuncin wani mutum, kada ya keta mutuncin wani ɗan uwansa musulmi. Mutanen da suke shiga ta hanyar bidiyo ko ta hanyar rubutawa su yi kaca-kaca da mutum ɗan uwansu musulmi, su ci masa mutunci, su yaga masa riga, su kwaye masa duk wani muruwa da yake da ita, su ci masa mutunci. Wannan fa mummunan kuskure ne. Ina fata kar a ɗauki wannan abu halal ne. Wanda yake yi kar ya kuskure ya ɗauki wannan abu da yake halali ne. Shi kansa da yake aikatawa ya sani cewa duk duniya shaida take masa, domin yana sakin wannan wato bidiyon ko kuma abin da ya rubuta, to fa zai karɗaɗe duniya baki ɗaya, ko ina sai an gani. Ga sunansa, ga sunan wanda yake ci wa mutunci. Duniya za ta zama masa shaida baki ɗaya akan wane ya ci mutuncin wane. To ba daga nan ɗai cutar ta tsaya ba, ba daga nan kaɗai ta tsaya ba. Ina tunatar da waɗanda suke bibiyar su, ke bibiyar wannan mutum wanda yake cin mutuncin mutane, kamar liking ko comment da sauransu da ake yi. Wannan ɗin ba ƙaramin musiba ba ce, domin idan ya ci mutuncin wani, kai kuma ka ce ka goyi bayansa, to ka goyi bayan abin da Allah ya haramta. Idan ka halatta kuma za ka halaka. Kar ka yadda ka ga cewa wannan goyon bayan da ka yi halal ne, ba halal ba ne. Ba ya halatta ka goyi bayan laifi, wanda mai goyon bayan laifi shi ma mai laifi ne, yarda da laifi shi ma laifi ne. Idan mutum ya ci mutuncin ɗan uwa, kai kuma ka ce ka goyi baya, ka yi masa liking ko ka yi masa comment, ka yarda, ka karɓi wannan abun nasa, to kamar yana aikata laifi ne, ka ce kana goyon bayansa akan aikata laifi. Ka yarda, ka yabe shi akan yana aikata laifi, bayan Allah yana zarginsa akan wannan. Addinin Allah yana zarginsa akan wannan, kai kuma ka zo kana kishiyantar addinin Allah, wato akan cewa ka yarda. Addinin Allah yana cewa bai yarda ba, kai kuma kana cewa ka yarda. Addinin Allah yana neman a hane shi, kai kuma kana ingiza shi. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Kar ka kuskura ka bi wanda yake wato aikata laifi, ka ce ka yarda da laifinsa.
Ko ka ingiza shi ka ce ya ci gaba da aikata laifinsa, ka yarda ka ba shi goyon baya. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Da kai da shi laifin ku ɗaya, amma fa in har ka halatta wannan, naka laifin zai fi yawa in shi bai halatta abin da ya yi ba. In ko shi ma ya halatta, yana ganin wannan abu halal ne, gaskiya laifin babba ne ƙwarai da gaske, zai iya ɓaci, domin mutum yana ƙoƙarin ya halatta abin da Allah ya haramta. Saboda cin mutuncin mutane haram ne, addinin Musulunci ya hana wannan. Kamata ya yi idan kana so ka rubuta, dole sai ka rubuta, to kai masa nasiha, ka ce ya ji tsoron Allah, ya daina cin mutuncin mutane, ko ya ji tsoron Allah ya dinga rufa ma bayin Allah asiri in yana son Allah ya rufa masa asiri. Saboda da wannan za a yi masa like, wato za a masa comment, ba da cewa an ba shi goyon baya ya yi ko ana yabansa akan yana cin mutunci ba. Ina fata za a fahimci wannan wato ƙadiyya da kyau, tana da muhimmancin gaske a wannan zamani wanda abokan wato shaiɗan yake wato yake ingiza mutane, kuma shi hakan yake so ya ga ana yi. Da zaran ka yi like ɗin, kamar yadda duk duniya ta gan shi, to kai ma duk duniya sai ta ganka ka goyi bayan laifi. Kaga an samu shaidar duniya akan ka cewa kai an yi laifi kuma ka goyi bayan laifin. Saboda haka tunda ka goyi bayan laifi ba, kai ma fa mai laifin ne. Ina fata a kiyaye, Allah ya tsare mu.